Sunna take yi yanzu kamar aikin hajji, manzala ta yi lita'khudhu manasikakum, lita'khudhu anni manasikakum, ku zo koyi aikin hajjin ku da gare ni, dan shine ya aikace. To abu na uku da sunna take yi, an takuna sunnatu mujibatan li hukmin sakat al-Qur'an an ijabihi. Shine sunna ta zo ta wajabta hukuncin da Qur'ani yayi shiru babu shi a cikin Qur'ani. Muna gane ha? Kamar hadisai da suke magana akan fitina da yadda mutum zai aka kafin fitina ya zo, abin da ke zama wajibin mutum a zamanin fitina, da hadisai da suke bayani akan su. Da haka ita dai sunna ko ta zo daidai da Alqur'ani, ko ta yi tafsirin Alqur'ani, ko ta kawo abin da Qur'ani ma bai kawo ba. Haka sunna take. To sai ka ce ba da ita za ka yi addini ba, kuma sahabbai da tabi'ai duka akan ta suka yi. Kuma bala'in da aka jarrabe su da shi shine da su da masu baƙaƙen kaya, da su da yan ƙalaƙato, ɗan tatsi ne, in dai za su yi raddin abin da ba su yarda da shi ba, to sai sun zage malaman sunna tun daga na farko har yanzu. Mai Bukhari yawa da zaka zage shi, mai Muslim yawa da zaka zage shi, duk wannan da a rubuce addinin, an rushe addinin gaskiya ne. To amma abin da sai ka su gane ba su isa ba. Manzala ne Allah ya gaya mana ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa. Shi sa idan ka kalli hadisin daga cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da isnadi sahihi daga Al-Miqdam ibn Ma'di Karib, manzala sai salama yake cewa ya kusata. Da farko dai ce ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'a, ni an bani littafi da kwatankwacin sa a tare da shi. Shine sunna, shine wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, shine wa mithluhu ma'a. An gane? Ya ƙara cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, ala yushiku rajulun yansani shab'anan ala arikati. Yace ya kusata mutum kawai zo ya kishin gina kan gadansa, sai ringa cewa alaikum bil qur'ani, ina umarta ku da riko da alqur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahillu, da abin da ku samu a ciki na halaltu ku halatta, wama wajadtum fihi min haramin fa harrimu, da abin da ku qur'ani ya ce haramun ne to ku haramta. Sai ce ala la yahillu lakum lahmul himari al ahli, zala ce naman raƙumin gida, a jakin gida haramun ne a gare ku. Da wannan hadisi yake nunawa, abin da wannan hadisi yake nunawa, za a samu wasu mutane da za su ce su ba su yarda da kuma sai Qur'ani sai hadisi. To amma matsalan kana musu tambaya akan Qur'ani da hadisi, a nan za su kifa. An tambaye su an ce Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim, mun baka waɗansu abubuwa guda bakwai da ake yawan maimaita su da Qur'ani mai girma. Aka ce to me ake nufi da nan gurin? A hadisi ingantacce manzo Allah ya ce ita ce suratu Fatihatul Kitab, ita ce sab'ul mathani. Da aka tambayi wannan kalakato sai ya ce ana nufin qira'a bakwai, ana nufin kwanakin sati. Wala ka ringa faɗa duk wani abu mai bakwai sai ya ce shi ake nufi. Ya faɗa abubuwa muta'addida da yawa, amma manzo Allah ya ce Fatihatul Kitab ake nufi. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani, Fatiha ake nufi dan ana yawan maimaita ta, wal Qur'an al-azim, da kuma Qur'ani mai girma. Da haka sai ga suna ba da amsa daban-daban. Amma yanzu idan na zo ina tafsiri na zo kan wannan ayar, wannan abin zan faɗa. In ka je masallacin unguwarku kana tafsiri, wannan abin zaka faɗa shine fassarar ayar. Wanda yake a Makka, wanda yake a kaza, wanda yake a kaza, duk wannan zai faɗa saboda me? Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar. Amma sun ka tambaye su zaka same suna faɗar abubuwa daban-daban. Suna faɗar abubuwa daban-daban saboda abin da suke faɗa kawai da ƙwaƙwalwa suke faɗa. Yanzu ka dubi wani jahilci da masassukai, ko yana magana akan ayat cikin suratul Hadid, wa ja'alna fi qulubil ladhina tabauhu ra'fatan wa rahma. Wasu ya ce da kristoci ake. Dan Allah ne mutum ba da kiki ba ne ya zai faɗi wannan magana. Annabi Isa yana da waɗanda suka bi shi wanda musulmai ne, wanda ya bi ka akan hanya alkhairi, to wannan Wanda ya bi Annabi Isa a hanyar alkhairi, wannan menene? Musulmi ne. Amma Kiristoci da suke da alaka Annabi Isa dan Allah ne, suke da alaka Trinity, Qur'ani da kansa ya ce kafirai ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith thalatha. Kaga din mai aqidar wannan God, menene God the God, God menene, God the Son, God the Father and God the Holy Ghost. Kaga wannan Trinity, wannan arne ne kuma Kristoci ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Kaga wannan su sun ce Annabi Isa dan Allah ne, shi ma wannan kafirai ne. Ba sa cin waja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahma, babu. Muna gane ha? Shi yasa zaga waɗanda suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. An gane? Isa, Annabi Isa ya ce man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Kaga a nan gurin wanda suka bi su ne al-hawariyun, wa'annan musulmai ne, su ne waja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahma. Amma saboda daƙiƙanci da rashin sanin Alƙur'ani, wai sai ɗauka cewa wai wannan ana magana akan Kiristo, amma yana cewa ya ku Kiristoci, Qur'anin ma naku ne. Dama muna zargi daga can ka fito, daga can ka fito. Isa kake cewa ya ku Kiristoci, ku zo ga irin naku. To ba haka ake nufi ba. Qur'ani namu ne, dole ka jira mu fassara yadda manzon Allah ya fassara, domin kai ba saukan ma da Alƙur'ani ba. Aya na magana akan musulmi, da ya zo zai abu na sai aka ce wa rahabaniyatan iftada'uha ma katabnaha alayhi. Kaga sai ce ya rushe abin da suka zo da shi. Wannan kuma ana magana akan musulmi ne. Shi sa a cikin sa akwai waɗanda suka bautata wa Annabi Isa. Ranar alkiyama za a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah. Karshe ce mai subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Gaba ya ce ma qultu lahum illa ma amartani an ibudullaha rabbi wa rabbakum kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim. To kaga wannan wanda suka bauta Annabi Isa ba su ake magana ba. Nan ana magana musulmi ne daga cikin jama'ar Annabi Isa wanda suka rayu akan musuluncin da Annabi Isa ya zo musu da shi. Amma magana akan masu aqidar Trinity ba, wanda Allah ya kafarta su, ko masu magana akan aqidar cewa Annabi Isa dan Allah ne, ba su ake magana ba. Ya ayyuhal masussuka, ba haka ake nufi ba. Da haka abin da ke ruɗe waɗansu a ce ai shi ya iya Qur'ani, ya iya kaza. Ita kanta wannan ayar sai da yana jin ta sanar ta jawo ita wannan waja'alna fi qulubil ladina tabauhu din. To da haka idan mu muna kiransa zuwa ga musulunci, musulunci irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musuluncin da gina shi akan Qur'ani da sunna, akan fahimtar magabata, dan ya sani wata rana zai rasu, kuma wallahi ya mutu akan wannan aqidar ya shiga uku. Kuma abin da zai baka mamaki shine wai mai wannan aqidar da kullum bai da aiki sai zagin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shine mutumin da wadansu za su ringa neman ya zo su haɗa kai. Wai suna cewa wai ɗan izala ko Ahlus sunna wai suna tsoron musussuka. Na rantse da wallahi tallahi billahi tsumma a juji wallahi ya fi musussuka ban tsoro. Tsumma dai akan juji ya fi musussuka ban tsoro. Saboda ni ina da yaƙini bai isa ya tafi da matasanmu ba. Matasanmu na Ahlus sunnati wal jama'a wallahi sun fi ƙarfin masussuka ya tafi da su. Sai da a ƙarya a ɗauko wani ɗan ƙauye a bashi kuɗi ya ce ka ce ka ɗan izala ne. Amma dai in dai Ahlus sunna ne mai zuwa ana karatu, wallahi fi ƙarfin musussuka ya tafi da shi. Ko kuma da kuke neman haɗin su kansu, dama in shi'a cikin ku suka ɗiba. Mu ba wani mai ba wani shi'a da ya zo cikin Ahlus sunna ɗauki namu. Ɗaya kenan. Da haka su ma waɗannan ƴan ƙalaƙatin ƴan tatsi ne a cikin ku za su ɗauka. Da haka in kun haɗu ma a waje ɗaya, dama dai ku ne. Dama dai ku ne, kuma mun saba yin faɗa da ku daga to rabuwa kuka yanzu, wasu suka zama shi'a, wasu suka zama ƴan ƙalaƙato, waɗansu Ƙadiriya, wasu Tijjaniya, ku ne dai, ku ne dai. Kuma abin da muke gaya mu shine wa inna jundana lahumul galibun, kuma wala yansuranna Allahu man yansur. Kuma Allah ya faɗa inna lanansuru rusulana wal ladina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kai Allah ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Da izinin Allah mu ne za mu yi nasara. Dukan ku muna kiran ku zuwa ga littafin Allah, muna kiran ku zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.